Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wani jawabi a halin yanzu, wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ji daɗin wannan jawabin da ya yi, domin a yanzu haka sun tabbatar da cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani babu abin da ya kawo shi ya yi mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar face alkhairin da yake tattare da shi. Domin a yanzu haka a cikin wannan jawabin da ya yi, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ƙara tabbatar da cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shugaba ne adali, haka zalika shugaba ne wanda ya kamata a ce mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar su riƙe shi da amana, domin ya zo da ayyuka masu alkhairi a ƙasar. Hakan ne sa duk wanda ya tsaya ya saurari waɗannan rahotanni sai ya jinjina wa shugaban ƙasa, Abdurrahman Tchiani bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi a kan wannan ƙasa. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken rahoton. Ka tsaya ka saurara daga bakin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani. Muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Noman damana, damana wadda muke fata Allah ya sa wagga da muke ciki mai albarka ce, kowa ya samu alhakin zuwa shi. Na huɗu gimshiki shine kula da lahiyar 'yan ƙasa, don a samu ma'aikata masu ƙarhi ga jiki, a samu kuma 'yan ƙasa masu ilimi, amma masu ilimin ƙirƙirowa. Muna ganin su dabara suna yi muna dariya, suna cewa kai ina kusu za yi da zangarniya. To wanga kusu ba zangarniya ba, dame ma kaiwa zai yi insha Allah. Ku yi ƙoƙari ku kai dame, ku ba ƴan hasada mamaki insha Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mutanen da muke arangama da su, mun san in a hito ne da makamai ba tabbas ba ne mu kai, amma Allah mun ka riƙa, kuma wanda ya riƙe Allah bai taɓa faɗuwa. Ba a ga inda wanda ya riƙe Allah ya faɗu ba. To mu riƙa Allah, mu ci gaba da fatiha, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sallah, kuma yi ma juna adalci. Akwai wasu sun ce yau wanga taro babu shi, ya wace, har an ga sojawa na ta komawa, jirgin mu bai kawo ba. To kai ɗan adam ne, ba kai Allah ba ko? Kana nan kana cewa jirgin mu bai kawo ba, kai kana nan yalla kana dibin kana ɓoye ko? Nan ɗan adam ne kake ɓoye, Allah ya san inda kake. Kana nan kana cewa jirgi bai kawo ba, sai ka ga sama ta faɗo ma. Wa zai kai wa labari? To Allah ya kare mu mu duka.
Wanda duk ya zo nan, Allah ya maida shi gida lahiya. Waɗanda duk sun kai wannan ƙoƙari taro wanga mun ka gudanar da shi cikin kwanciyar hankali, Allah ya yi musu sakamako na alheri. 'Yan uwa na Confederation da sun ka zo sun ka kama muna murna, Allah ya tabbatar da alheri bisa kai ga wannan gudunmawa da sun ka kamuna. Jikadu na ƙasashe da sun ka zo, tunda akwai waɗanda ba su zo ba.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnin, yau Litinin ce, Landi 9 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 4 ga wata na takwas, Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana rana mai albarka a jiya, ainihin wato Lahadi, Dimanche kenan, inda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, Allah ya taimake ka, ya sauka a babban birnin Zinder kuma yankin Tasker. Allah, Allah mai iko. Zinder kuma wannan yanki na Tasker take. Kuma alhamdulillah kun ga irin taro wanda an kai, wanda a tarihin Zinder ba a taɓa irin wannan taro ba. A jiya Allah ya durƙusar da maƙiya, Allah ya turmuza hantunan maƙiya ga ƙasa, Allah ya ƙasƙantar da su, ya walaƙantar da su, ya nuna musu shi na Allah. An yi ƙaryace-ƙaryace, an yi magunguna. To yau sai miza a cewa kuma. Kun ce ba shi hitowa shi yawo, to yanzu ya hito. Mun ce muku ya hita, inda ba Nijar ɗin ba ma ya zo. Sai dai tahiya ta mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba ɗaya ne ba ta tahiya ta 'yan siyasa ɓartoci masu biɗar su kashe abin talaka. Tahiya ce wadda ko da wani lokaci ana yin tana bisa ga ƙa'ida. Tahiya mai muhimmanci. Ya zo Mali, ya zo Lome, Togo. Yanzu wanda ya bar ƙasar da ba tashi ba ma kana cewa bai iya yawo cikin ƙasarsa. To me zai sai yawo a ɗauki jirgi a yi ta yawon shanholiya kawai, ana shan kuɗin talakawa, ana kashe kuɗin talakawa, jirgi ya tashi ya sauka, ka san ko nawa aka kashewa? To amma da Allah ya kawo lokaci a jiya, sai gashi kun gane shi ya sauka babban birnin Zinder. Kun ce bai zuwa, kuma ya zo. Kun ce jirgin shi ba zai sauka, duk kun ji dai ga bakin shi, kuma haka aka yi ta cewa an sauka. To ya za ku yi? Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da ka iya sai abin da Allah su. Dan Allah ku zubar da makamman faɗa, ku kankan da kanku ga Allah, ku yi sujuda, ku ce Allah kai na Allah. Bawa Allah nan ya faɗa muku cewa shi Allah ya dogara gare shi. Kuma gashi kun ji da baki ne ya ce muku duk wanda ya dogara da Allah baka taɓa ja inda an ka ce an ga ƙarshe ne ba. Kuma wallahi har abada ba za ku taɓa ganin ƙarshe ne ba insha Allah. Saboda me? Saboda Allah ya ci. Komi na magana shi kawai tana nuna maka musulunci. Duk duniya ta yarda maganar mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani har cikin zuciyarsa gaskiya ne. Ba magana ce ba irin ta 'yan siyasa, ta yaudara, ta cin amana. Magana ce ta gaskiya, lillahi billahi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka Dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka yi tsokaci dangane da wannan maganar da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fito yi dangane da ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna yaba masa bisa irin abubuwan da ya furta, domin mutane da yawa da ka jin maganganun da ya sun tabbatar da cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ayyuka ya zo yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba cin kuɗin ƙasar Nijar ba, haka zalika ba cin dukiyar ƙasar Jamhuriyar Nijar ya zo ba. Duk wanda ya tsaya ya saurari shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani tun daga farkon saƙon da ya tura zuwa har ƙarshe, idan har ka tabbatar da irin saƙon da yake tabbatarwa, za ka ji cewa saƙo ne a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma yadda za a yi ƙasar ta ci gaba. A yanzu haka mutane da yawa suna yaba masa bisa irin wannan ƙoƙari da yake, hakan ne sa a yanzu haka suka bayyana cewa ba sa so ya sauka daga kan kujerarsa, a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, wanda mutane da yawa suka bayyana cewa Abdurrahman Tchiani shi ne jajirtaccen shugaba wanda zai ci gaba da kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ko an dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, to shi ma haka zai ci gaba da gudanar da ayyuka mabambanta a ƙasar. A yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da irin lamarin mulkin da yake faruwa a yanzu haka a ƙasar, da kuma wanne fata za ka yi mata a kan ci gaban da kake ikirari kake so ta yi? To mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.